Shugaban INEC muna da ƙorafi a kansa. Matuƙar shugaban ƙasan nan bai sauke shi ba, to ina kira ga duk wani ɗan arewa kar ya kuskura, musamman musulmi, kada ya zaɓi ainihin jam'iyyar APC, saboda duk fitintunun da al'umman arewa ke ciki bai rasa nasaba da abin da shi wannan mutum ya rubuta.
Ni fa tambaya nake yi ba. Bola Ahmad Asiwaju, shugaban ƙasar mu kuma shugaban ƙasar mu ba? Ba ko wani amsa ba. Muna da haƙƙi in ba mu gan shi ba mu yi tambaya, kuma mu da haƙƙi. Ina yake? Ina shugaban ƙasar mu yake?
Har ila yau dai malaman addini na ci gaba da aika sako na musamman zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da ya gaggauta tsige sabon shugaban hukumar INEC bisa zarge-zarge da ake yi masa na shigar da ƙorafi akan musulman arewacin Najeriya da ya kai ga matakin ƙasar Amurka ta kawo hari a wannan yanki, wanda Sheikh Khamis Almisri ya bayyana tashi matsaya cewa muddin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu bai gaggauta tsige sa ba, to fa yana kira ga dukkan wani ɗan arewa, musamman ma musulmi, da kada ya kuskure zaɓi jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Haka zalika ɓangaren Sheikh Sunusi Khalil Kaduna shi ma ya aika nashi saƙo na musamman, kamar da yadda za ku saurara a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Uwa masu albarka, halin da ƙasa take ciki, musamman arewacin ƙasar nan, muna kan tsini, muna kuma juyawa kamar yadda tayan mota ko tayan jirgi ko tayan keke ke juyawa. Babu wanda zai iya fishe mu ya tsamar da mu daga cikin musibar da muke ciki a yau idan ba Allah subhanahu wata'ala ba. Jinin al'umma ya zama jini mafi sauƙi a duniya, musamman arewacin ƙasar nan. Sannan kuɗin ƙasar nan, babu kuɗi mafi arha irin yadda ake watanda ana kasafi da kuɗin al'umma, wanda yake talaka a yau, yadda na sha faɗa, bai iya cin abinci sau uku a wannan ƙasa. Amma sai na karanta wani labari a shekaran jiya wanda Bankin Duniya ta fitar, tana cewa wai tattalin arzikin Najeriya yana kan hanyarsa ta bunƙasa da ba a taɓa ganin bunƙasa ba irinsa a cikin shekaru 10, domin zai ƙaru a wannan shekara da ɗigo huɗu, wato 4.2. To amma sun manta cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa, sannan manomin da ya baka dami shine manomi. Idan ka kalli al'umma, yadda nake faɗa, waɗannan abubuwa da Bankin Duniya ke faɗa suna faɗi ne kawai a cikin takardu, sannan kuma da harufai. Amma in ka kalli zahirin al'umma, in ka kalli ɗan adam, kamar yadda nake faɗa, in ka kalli wanda ka sani a jiya, idan baka kalle shi da kyau ba, baka iya gane sa. Al'umma sun koma sun yankune, kowa ka gan shi yadda ka san shuka tana buƙatan a bata ruwa. Amma ana gaya mana cewa tattalin arzikin Najeriya yana kan hanyarsa ta bunƙasa, wanda a ainihin shekaru 10 ba a taɓa ganin wannan bunƙasa ba. Kaziban wa buhtana, ƙarya. Ka zo ka samfulin ainihin mutane ka ga yadda suke rayuwa. To in ko haka ne, menene kuma yasa suka sake fitar da ba'asin cewa a wannan shekara miliyan 140 na 'yan Najeriya za su shiga talaucin da ba a taɓa shiga irinsa ba? Shin a cikin wannan bayani babu tufka da warwara? 'Yan uwa masu albarka, lallai ƙasa ta hau tsini, ba kuma wanda zai tsamar da ita idan ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ka koma Abuja ka ga yadda na faɗa, zan nanata, shugaban INEC muna da ƙorafi a kansa. Matuƙar shugaban ƙasan nan bai sauke shi ba, to ina kira ga duk wani ɗan arewa kar ya kuskura, musamman musulmi, kada ya zaɓi ainihin jam'iyyar APC, saboda duk fitintunun da al'umman arewa ke ciki bai rasa nasaba da abin da shi wannan mutum ya rubuta. Ya rubuta takarda mai falle 100 ya tura Amurka da cewa yankin ƙasan nan gaba ɗayansu 'yan ta'adda ne, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Ya faɗi maganganu wanda yake shi ya jawo hankalin Amerika a cikin wannan ƙasa da kuma halin da muke ciki a cikin fitintinu. Ka ƙara akan haka, ƙungiyar Serap ta kai INEC ƙara cewa zaɓen da aka yi na 2023 akwai naira biliyan 55 da miliyan 200 da aka basu, sun gaza bayanin yadda suka tafi da wannan kuɗin. Shi irin wannan shugaban shine kake tunanin talaka zai zaɓe sa yana kai kuma? Duk da kasantuwan a lokacin ba shi ya zaɓe ba, amma kuma gwamnati ai ci gaba ne, continuity ne, ana documenting abu a ajiye. Idan Mr. B ya zo zai ga abin da Mr. A ya yi, idan Mr. C ya yi zai ga abin da Mr. B ya yi. Menene yasa suka gaza ba da bayanin yadda suka sarrafa kuɗin nan na naira miliyan 50, abin nan, naira biliyan 55 da naira miliyan 200?
Sannan ka gana ka ga akbaru min uktiha, abin da ya fi komai muni, sai shugaban ƙasa yanzu ya sake ba su tiriliyan 1 da biliyan 13 akan cewa a je a yi tattali, a yi shirin zaɓe na 2027, wanda a tarihin ƙasar nan ba taɓa yin haka ba. Tiriliyan 1 da naira biliyan 13 an ware ma INEC akan su je su shirya mazaɓen da zai faru a 2027. Ka yi a tunaninka, kana tunanin za a yi adalci a cikin wannan al'amari? A don haka, ya koyan uwa masu albarka, yadda na faɗa, muna kan tsini, ba wanda zai fidda mu in ba Allah subhanahu wataala ba. Dawo halin da ake ciki, abin da Donald Trump yake faɗa, sau da yawa ina faɗa, na sha faɗa, zan nanata, ‘yan uwanmu Kiristoci ya kamata su gane cewa Donald Trump yana bayan interest ne na America. Saboda ai yanzu da ya je ya kama shugaban ƙasan Venezuela Nicolas Maduro, aka kai shi aka gurfanar da shi a kotu a America, sai ya sanya wasu daga cikin kamfanonin America su za su dinga gudanar da ainihin mai na Venezuela. Sannan kuma ya gargaɗi ainihin shugabar ƙasar wacce take riƙon ƙwarya na cewa idan ta gaza ba da haɗin kai, to ba mamaki za ta fuskanci bala'in da ya fi na Nicolas Maduro. Don haka sai ya fitar da ba'asi cewa kowane barrel gangan mai na ainihin Venezuela za a dinga sai da shi akan dala 63. Hakan nan America za ta dinga saidawa. Sannan kuma shi zai yi nazari ya duba ya ga menene ya kamata ya yi da wannan kuɗin. To ya kamata su gane cewa ashe shi yana bayan interest in ƙasansa ne, ba wai maganan Christianity yake magana ba. Saboda ai Nicolas Maduro, yadda na faɗa, Kirista ne. Sannan kusan 92.9 na ƙasar Venezuela kusan Kiristoci ne. To me yasa aka yi musu wannan al'amari? Sannan kuma a lokacin da zai kai wannan hari, ya kashe mutum sama da 100 a wannan hari da Amerika ta kai. Ai dukkan su kusan da yawan su Kiristoci ne. To idan kana da ƙudirin cewa eh, Kiristoci zaka kare, menene yasa kuma ka faɗa ma ƙasar Kirista? Sannan Denmark ai ƙasa ce ta Kiristoci. Akwai Greenland, ƙasa ne wani tsibiri wanda ake ta sa'insa a kansa. Yanzu ya ƙudiri aniyan cewa zai ƙwace shi. To in Kiristoci kake ƙoƙari ka kare, ya za a yi kuma ka je ka ƙwace haƙƙin na Kiristoci, kuma sannan ka zo nan ka ce za ka kare Kiristoci? Ya kamata Kiristocin Najeriya su gane wannan magana. Sannan abubuwan da ke faruwa a yau, muna da tambayan da za mu wa NSA. Jaridu sun fitar da wani ba'asi, muna son mu san gaskiyar magana. An ce a 12 ga watan da ya wuce, shekarar da ta wuce, 12 ga Disamba, an ƙulla wani yarjejeniya wanda an wakilce sa shi. Akwai wani ainihin kamfani da ake kira DCA wanda suke da ainihin wurin zama a nan Kaduna. Jaridu sun fitar da ba'asi cewa wai sun wakilci NSA akan cewa za a ƙulla haɗaka da yarjejeniya. Su aikin su sun ƙware wurin lallashi, idan ana sa'insa za su iya lallashi su ba mutane haƙuri. An ce gwamnatin tarayya ta ba su dala miliyan 9, wanda shine idan ka juya kuɗin zai kai naira biliyan 12. An ce Najeriya ta biya rabin wannan kuɗi akan cewa su lallashi Amerika akan cewa za a kare haƙƙin Kiristoci, za kuma a martaba su. Sannan kuma shi mutumin da yake shiga tsakanin shi da Amurka, kowane wata za a ba shi kuɗin Najeriya naira 750,000, dala 750,000 duk wata za a ba shi har sai an yi tsawon watanni 6. Sannan kuma idan aka yi wata 6, za a sake sauya wannan contract, za a sake ba da ainihin naira miliyan 9. Muna so NSA ya fito ya yi bayani menene gaskiyar wannan magana da take yawo a social media. Saboda in ko haka ne magana ta tabbata, ya nuna cewa ƙasan nan, jama'a, ba wanda zai ƙwace mu in ba Allah subhanahu wataala ba. Kai shugaban ƙasa ne, ba wani ɓangare kake shugabanta ba, kana shugabantan al'umma ne, amma kuma a ce ka ware wasu mutane su ne naka 'ya'yan mowa, wasu mutane 'ya'yan bora. Ba mu da abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙara abu na gaba, idan kana neman zinari, ana samun shi ne a yankin arewacin ƙasar nan. Kaduna nan akwai zinari, Katsina akwai zinari, Kebbi, Sokoto, Zamfara. Amma abin da zai baka mamaki, wai sai gwamnatin tarayya ta je ta haɗa haɗaka tsakaninta da ainihin Dubai akan cewa za a zo a gina gold refinery a Lagos. Duk waɗannan wurare ba su da tasiri, kuma a tarihin mu, a iya sanin mu, ba mu san cewa Lagos tana da zinari ba. In ma tana da zinari, wannan yankin mu ne muke da ma'adanai, mu ne muke da abin da muke da sa.
Amma an ce za a gina gold refinery, refinery na zinari a Lagos kan kuɗi dala miliyan 600. Shin wannan yana nuna mana cewa ana shugabancin mutane ne ko ana shugabancin wani yanki? Ya ku yan uwa masu albarka, ana son mana bushara mummuna cewa 19 ga wata, kamar yadda kuka karanta, bankuna sun aiko da cewa za a fara taɗan 'yan ƙasa kamar makilin. Wannan haraji zai fara aiki. In ka sa a caje ka, in an tura ma a caje ka. Kai duk bayanin da za ka yi a matsayin remarks dalilin aika kuɗin, za a tatse ka 7.5 a cikin kuɗin da ainihin kasa, wato bakwai da kuma ɗigo biyar kowa za a fara cajin sa. Don haka sai mu san matakin da za mu ɗauka, mu kuma san ainihin abin da ya kamata mu yi. Amma 'yan majalisunmu sun gaza, sun they failed, wato sun gaza ceton 'yan ƙasa. An yi koke-koke, an tafi kotu, amma duk da haka ya ce no going back, ba za a koma ba, za a ci gaba da irin waɗannan al'amari. To Allah muke roƙo, ya Allah ka kawo mana taimakonka, ya Allah. Ya Allah, mun gaza, ba za mu iya ba, Allah ka kawo mana taimako da taimakonka. ‘Yan uwa masu albarka, idan muka tafi a cikin haka muna ta tafiya, wannan ƙasan babu wanda zai gyara ta in ba taimakon Allah subhanahu wataala ba. Yanzu ka duba abin da ke faruwa. Akwai wani yaro a nan kasuwan magani, ana kiran shi Victor Solomon, wanda ni lokacin da nake baiwa mai gwamna shawara a ɓangaren abin da ya shafi masallatai, na taɓa zuwa wani occasion a wannan wurin. Su waɗanda suke zaune a wurin sun kawo ƙorafin wannan yaro. Yaron nan ɗan daba ne, yaron nan yana da ainihin matasa wanda duk wanda ya ce kar ya kwana a yau ba zai kwana ba. Amma ya dinga yawo. Sarkin lokacin na wannan wurin ya tashi ya faɗi maganganu akan cewa da an bautar da su, da an wulaƙanta su, da an tozarta su, amma ba za su sake ɗaukan wannan al'amari ba. Sarki mai sanda a wannan wurin. Bayan ya yi wannan, ni kuma na masa addu'a mummuna a cikin raina, sai na samu labarin 'yan bindigan daji sun kama shi, Allah ya halaka shi a hannunsu a wannan lokacin. Yaron nan ɗan ta'adda ne, an kama shi a matsayoya daban-daban daban-daban da laifuffuka. Sai ana yaɗawa a social media, ana cewa daga cikin zargin da ake mai, an kashe mutane kusan 68 waɗanda suke kallon alƙibla suna wanke damtse da jagorancin wannan yaro, saboda ɗan daba ne, yana kuma da matasa a bayansa. Bayan an je ya shiga kotu a 2024, yanzu aka sake kama shi. Amma mutane sun fito suna ta ihu, suna maganan cewa ai zalunci ne, bai kashe kowa ba, bai cuci kowa ba. To da wannan nake cewa Commissioner for Justice na Kaduna, wanda yake sa abin nan James Kanyip, ya cancanci abin da za a yaba masa, duk da kasantuwan kaga bai kallon alƙibla, yaron nan bai kallon alƙibla, amma ya fito ya wanke gwamnati, ya yi bayanin cewa yaron nan an same shi dumu-dumu da laifuffuka, sannan an masa hukuncin a rataye shi, a kashe shi ta hanyar rataya. Don haka yanzu yana da daman ya ɗaga ƙara idan abin da aka yi bai masa ba. In ya ɗaga ƙaran, an gama dambarwa. Yanzu magana kuma kallo ya dawo ga mai girma gwamnan Kaduna. Mu gani to menene zai biyo baya, me zai faru? ‘Yan uwa masu albarka, magana ta ƙarshe da nake son rufe da ita, lallai mu sani yadda na ce, mu ci gaba da addu'o'i, mu jajirce, mu tsaya, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala. Al'amura sun ƙazanta. Yanzu ka duba, Turji ya sanya ainihin gargaɗi ga wasu yankuna a cikin jihar Sokoto. Ka je ka ga yadda mutane suke ainihin zarya. Mutane suna barin gidajensu, mazansu da mata, manya da yara, tsofaffi da ainihin 'yan mata, haka suke barin gidajensu. Kowa ya yi hijira ya bar ƙauyen nan saboda magana da Turji ya faɗa cewa zai kawo ƙazantaccen hari. Wane ne zai fito baya ga haka kuma ya gaya mana cewa wai tsaro ya samu, wai ƙasa an zauna lafiya, wai ana cikin abin da ya kamata? Wannan al'amari yaudara ce kawai. Shi yasa da wannan nake kira ga DSS. Abun kunya da zaka gani, akwai minista wanda yake minista ne su kutum a wannan ainihin gwamnati, ya gabatar da resignation ya saboda ana tuhuman certificate ɗin da ya kai ya je ya yi forgery ne, wato bai yi makarantar bai gabatar. Sai nake tambayan DSS, shin ba su aikin da ya kamata su yi ne? Saboda ai duk mutumin da zai tafi, kama daga commissioner, ambassador, minister, sai an tantance shi. Amma a wannan ƙasa an taɓa samun mutumin da har ya kai ga kakakin majalisa da shaida ta ƙarya akan yayi karatu wai amma bai yi ba. Shin kuna aikin ku da ya kamata ku yi koko a'a ba ku da ayyuka sai turo ƙauyawa masallatai da cocina su ɗaukan muku rahotanni?
Abin nan da muke ciki a wannan duniyar tamu na samun waɗansu irin shugabanni Masu handama da babakere, waɗanda ƙa'ida in ta dace da su za a yi wa za a zartar da shi, ƙa'ida in ta saba da nasu za a sa kafa za ka dan labarin ma yi tambaya da Allah ku yi haƙuri. Liman, wai ina shugaban ƙasa ne? Ina shugaban ƙasa? A ina? Ina yake? Ni fa tambaya nake yi ba. Bola Ahmad Asiwaju, shugaban ƙasar mu kuma shugaban ƙasar mu ba? Ba ku wani amsa ba. Muna da haƙƙi in ba mu gan shi ba mu yi tambaya, kuma mu da haƙƙi. Ina yake? Bai da lafiya? To shikenan, to mun ji ba da lafiya. Tambaya zuwa ga 'yan majalisa. Sun yi doka zamanin Umar Musa Yar'adua, kun ba mu tsammanin an yi scraping na wannan doka ɗin. An yi doka lokacin da Umar Musa Yar'adua bai da lafiya, aka yi ta rigima ƙasar nan. Ai a miƙa wa mataimaki kaza, a miƙa mashi kaza, aka ce ai babu doka. Sai aka yi doka cewa shugaban ƙasa in baya nan to ya miƙa tafiyar da al'amuran ƙasa a hannun mataimakin shi. Umar Musa Yar'adua an yi wannan zamanin shi ko ba a yi ba? Aka miƙa wa mai malfa. Bayan nan Buhari da zai tafi waje baya da lafiya, jama'a, ya rubuta takarda a gwamnatance ya miƙa wa Osinbajo. An yi ko ba a yi ba? Tinubu ya rubuta? Me yasa? Me yasa da suka zo wajen maganar dokar haraji, ihu ihu, wayo wayo, bai kamata ba, wa ba da jama'a sun aiwatar ko ba su aiwatar ba? Da yake ra'ayin su ne, da yake amfanin su ne. Amma abin da zai amfani ƙasa, ya rubuta takarda a doka ya bai wa mataimakinsa don kada ƙasa da yanzu Najeriya tsaye take. Abin da ba ku sani ba, Najeriya a tsaye take. Wane ne shugaban? Wa ke tafiyar da al'amura? Wa ke abin da ake yi wa shugaban ƙasa ma yana nan, za a kawo takarda algatu malakan teburin shi, kafin ya sani an canza content ɗin, an canza kaza, sa hannun an canza wane daga hukumar shugaban ƙasa. Ballantana ma baya nan, menene da zai iya faruwa ba? Yanzu gwamna, kai matsayinka na wakilinmu, muna neman bayani, ba inda za mu je mu nemo bayani. Ya kai gwamna da sauran gwamnoninmu, ina shugaban ƙasarmu yake? Me yasa ba a rubuta an ba mataimaki ba? Me dalili? To masallacin nan ku kalle shi. Na sa akwai wakilin mu, shi mai girma gwamna, wanda ake cewa akwai wakilanmu na yan majalisa, akwai yan DSS a nan wurin, nan cikin masallacin nan. Ina da masaniya duk mako, duk Juma'a, wasu daga Abuja, wasu daga Kaduna, har yan local gwamnati wasu duk ana turo su nan wurin, muna sane. To ku kalli jama'an nan, ko kun ɗauki Sunusi ɗan iska, na rantse da Allah, cikin masallatan nan akwai wanda yake kusa da Allah, ya daga hannu ya addu'a, Allah zai karɓi addu'arsa wallahi. Babu mamakin da ke faruwa, ba mu faɗa da ikon Allah. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah ya ce: satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Bayana za ku samu al'afara. Me ake nufi da al'afara? Al'afara shine al'infiradu bishai'i amman lahu fihi haqqun. Wayannan ni da wani muke da haƙƙi a kai, amma sai in kame, in riƙe, in yi handama da babakere, in hana wani, ni kaɗai zan ci alfanun al'amarin nan. Shine ake nufi da al'afaratu.
Annabi ya ce za ku samu shugabanni masu handama da babakere bayana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayyo Allah, ayyo Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sallallahu alayka ya Rasulullah, sallallahu alayka ya Rasulullah. Ne ce za su bayyana. Wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amuran da za su bayyana gare ku, tunkirunaha, ba ku san su, na bala'i, na musiba, na wane ne. Qalu ya Rasulullah, ma ta'muruna? Ya Rasulullah, to da me ka umurce mu in mun ga wannan lokaci? In ji sahabbai, me za mu yi? Me za mu yi? Sai Annabi ya ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Ya hayya qayyum. Abinda aka naɗa muku, aka garkama muku, aka tilasta ku sai kun biya haraji, sai kun yi wane ne da yawan kuma zurai. Annabi ya ce a ku bayar da haƙƙin ba don kuna tsoron su ba, yin haka shine bin Allah. Sannan naku haƙƙin kuma sai ku roƙa a wurin Allah. Wato Allah ka kwato mana haƙƙinmu, Allah ka kwato mana haƙƙinmu. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka kwato mana haƙƙinmu. Jama'a, abin da manzo Allah ya faɗi ya bayyana ko bai bayyana ba? Me bambancin wannan da abin da sahabbai suka gani a can wurin? Sai mu ce eh, babu shakka, hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Lalle Allah da manzon Allah sun yi gaskiya. Duk mai imani sai wannan abu ya ƙara mai imani. Annabi ya ba da labari, zamanin shi babu, zamanin sahabbai babu, zamanin, amma ga shi yanzu wannan zamani ya tabbata. Lallai musulunci addinin Allah ne, lalle manzon Allah manzon Allah ne, babu wani kuma an ba mu maganin abu. Kun ga da Annabi ya ce mu roƙi Allah namu haƙƙin, wallahi ba ƙaramar magana ba ce. Wato da Annabi ya ce ku tashi ku ƙwato haƙƙinku a rayuwa irin ta duniya, algatu mala da ya fi sauƙi. Amma ka ga ka zalunci mutum ya ce ya barka da Allah, za ka ci ubanka. Billahi lazi, domin da wannan nawai wani mutum ya kawo ma menene? A mu tashi mu yi abin da ya dace, mu yi magana, mu yi kaza. Kun gane wannan maganar? Mu yi aiki, ba zama kawai za mu yi ba, kuma bisa ga ka'ida, bisa ga tsafta, bisa ga inda aka yi ba daidai mu ce ba a yi daidai ba, inda aka yi daidai mu ce an yi daidai, inda muke ganin kuskure mu ce kuskure ne, inda muke ganin ba kuskure mu ce kaza. Sannan mu yi wa kanmu mu ma karatun ta natsu. To wannan shine ka'ida irin ta addinin musulunci. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya jama'a, yanzu za ku yi mamaki in na tuntsune na wurin na mutu. Na to da za mu labarin shugaban ƙasa ya mutu, za mu yi mamaki? A alƙur'an sai kun yi mamaki. Kuma wanda ba wannan, ni ne ya kamata a yi mamaki na mutu a hankalce, a hankalce. Kaga dai ina cin tuwon dawa, ina shan miyan kuka, ina cin goruba, ina cin taura, ina cin ba ni sunan wannan abin bakin nan. Kun gano wannan maganar ko? Kuma shekaru na yan kaɗan. Ba wani shugaban kasa ai tsoho ne ai ko? Yana cin taura, yana cin kuka, yana cin kaza. Kun gane abin da ke nufi? Amma da yake mutuwa ba nan take ba, tana tare da ajali. Shi ya sanya duk wanda kaji an ce ya mutu ba abin mamaki ne ba, ko Sunusi ko kaza, da abin mamaki da mun mamakin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na baka sami ya rage naga kuma. Allah ka sa mu cika da imani. Allah.